Kuka sani, wannan shine taron tallafi na 13 da muka tsara a gidan nan a tafiyarmu na Kwankwasiya na NNPP na Kiru da Bebeji da waɗannan shugabannin masu albarka. Wannan shine na 13. A baya an yi wa matasa, an yi wa mata, an yi wa ɗalibai, an yi wa malamai, an yi wa sarakuna, an yi wa 'yan social media, an yi wa masu buƙata na musamman da dai sauransu. A kuma tunaninmu da kuma a namu tsare-tsaren, mun yi nazari muka ce ya kamata mu duba mata masu matsayi na musamman. Wannan kuma su ne mata masu juna. Muka ce kuma mu taba ku. A yau mun fara da mata 500, kuma nan gaba haka za mu rinka ɗaurawa. Matan nan kuma an fito da su daga akwatunanmu ne gaba ɗaya. Duk wani akwati na Kiru da Bebeji akwai mace da aka ɗauko daga wannan akwatin da za ta amfana. Ku 500 ne, mata 500 duk za su samu waɗannan kayayyakin nan a roba da aka sa. Za a ba su magunguna, za a yi musu gwaje-gwaje, kuma kowace mace za a ba ta 10,000. To muna neman alfarma, amma ba dole ba, kuma ba za mu fushi ba ba a yi ba. In namiji aka samu, a sa masa suna Rabiu. To Kwankwaso kenan. In mace aka samu, a sa mata, kasan kun sa akwai mace biyu masu ƙarfi, da matarka da mamanka da babanka. To ko a sa mata Hajiya Salamatu ko a sa mata Hajiya Nafisatu.
Garzaya maza asibiti. Ciwon cikin Ladi. In ta yi haka ya